Shugaban ECOWAS mai barin gado ya bayyana Shugaba Tinubu a matsayin ginshiƙin kawo kwanciyar hankali a zukatan al'umma. Atiku Abubakar na zargin an yi kutsen bayanan sirrin asusun bankinsa. Ƙungiyoyin ƙwadago na neman a sake gyara ga mafi ƙarancin albashin 70,000 a Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanisu MD Ibrahim. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS mai barin gado Dr. Umar Aliyu Touray ya yabawa Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce ya taka muhimmiyar rawa wajen rage zaman ɗarɗar da ake fama da shi a yankin ƙasashen. Touray ya bayyana Tinubu a matsayin ginshiƙin kwanciyar hankali tare da nuna cewa jagorancinsa ya taimaka matuƙa wajen bunƙasa haɗin kan ƙasashen yankin, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Da yake zantawa da manema labarai bayan wata ganawar bankwana da Shugaba Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Touray ya ce ci gaban da aka samu wajen kwantar da tarzoma da tashin hankali a yankin ya kamata a danganta shi da Shugaba Tinubu da kuma rawar jagorancin da Najeriya ke takawa a Yammacin Afirka. Jakadan Najeriya a ƙasar Saudiyya Dr. Yakubu Gambo ya bayyana damuwarsa kan wasu 'yan Najeriya da ke ci gaba da zama a gidajen yarin ƙasar duk da sun kammala wa'adin hukuncin da aka yanke musu saboda kasa biyan tarar da kotu ta ɗora musu. Hamada Gambo ya bayyana hakan ne yayin wata ziyara da ya kai wa shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, Abike Dabiri Erewa, a hedkwatar hukumar da ke Abuja. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labarai Violet Nwosu ta sanya wa hannu. Ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana damuwa kan wasu kuɗaɗe da aka tura zuwa ɗaya daga cikin asusunsa na banki ba tare da saninsa ko amincewarsa ba, yana zargin cewa an samu kutsen bayanan sirri a asusun bankinsa. A sanarwar da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce wani mutum da Atiku bai sani ba ne ya tura kuɗin zuwa asusun, wanda bayanin tura kuɗin ya nuna na gudunmuwar yaƙin neman zaɓe ne, wato Contribution Electioneering Campaign. Jaridar Punch ta ruwaito cewa Atiku ya ce shi da kwamitin yaƙin neman zaɓensa ba su taɓa neman wannan gudunmuwa ba, ba su ba da izini ba, kuma ba su san wanda ya tura kuɗin ba. Wasu mambobin majalisar wakilai daga jam'iyyu daban-daban sun nuna matuƙar damuwa kan taɓarɓarewar dimokuraɗiyyar Najeriya, suna zargin cewa ana lalata kundin tsarin mulki kuma ba a aiwatar da kasafin kuɗi yadda ya kamata ba. A cewar su, ana kashe kuɗaɗen gwamnati ba tare da cikakken bayani ba, yayin da matsalar tsaro da tattalin arziki ke ci gaba da ƙamari. 'Yan majalisar ƙarƙashin ƙungiyar Save Democracy Group sun yi kira ga shugabannin majalisar dokoki ta ƙasa da su gaggauta dawowa zaman dukkan majalisun biyu domin gudanar da wani zama na gaggawa don tattaunawa abin da suka bayyana a matsayin barazanar da ke ƙaruwa ga tsarin mulki da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin gwamnati. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yi kira da a gaggauta sake duba mafi ƙarancin albashin 70,000 a Najeriya saboda albashin da ake biya a yanzu bai daidaita da irin yanayin tattalin arzikin da ma'aikata ke ciki ba, sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa. A taron shekarar 2026 mai taken Nigerian Right of Workers Summit da aka gudanar a birnin Kebbi domin tunawa da cikar shekaru 88 da amincewa da ƙungiyoyin ƙwadago a hukumance a Najeriya, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero, ta bakin mataimakinsa, ya bayyana cewa batun mafi ƙarancin albashin na daga cikin manyan ƙalubalen da ma'aikatan Najeriya ke fuskanta a yanzu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ECOWAS mai barin gado ya bayyana Shugaba Tinubu a matsayin ginshiƙin kawo kwanciyar hankali a zukatan al'umma. Atiku Abubakar na zargin an yi kutsen bayanan sirrin asusun bankinsa. Ƙungiyoyin ƙwadago na neman a sake gyara ga mafi ƙarancin albashin 70,000 a Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.